Ka zanna in kana cikin wata damuwa, an yi da sallan Juma'a yanzu, ka dinka Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na taba gaya muku a nan, akwai wanda muke sallah da shi a masallaci na, ladani ne kuma police ne. Ya ɗibi shekaru da yawa bai samu matsayi ba, zai je jarrabawa a dawo haka. Mun tashi daga tafsiri ya ce min da Allah in bashi wata addu'a, za su je exam na promotion, Allah ya sa ya samu. Sai na ce masa ka yi ta jan Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ya ce kawai. To kaga dan adam kenan, wato yana so ya ji an haɗo wasu cakwakiya an bashi, shi zai fi ganin zai karɓi ko? Ka faɗi wasu kalmomin larabcin da ma ba za su fassaru ba, ko ba haka ba ne? To mutane wasu sun fi son irin wannan addu'ar wanda da ƙyar za ka yi. A'a, ka san me iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuwa? Na ce masa ya je yi ta yi. A yanzu akwai anguwanmu a nan kuma sun sallah da ne, kuma sun san yanzu mai matsayinsa a police. To mutum yana neman wani abu a wajen Allah na matsayi ko wani abu, sai ka ga bukatan sai yana son zuwa wajen bokaye. Alhali gagewa jina na wuce, ba boka ba kowai. Allah ya ce ud'uni astajib lakum. To ka riƙe wannan Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan akwai wanda matsayi yake so ƙila a wajen aiki ko ba a wajen aiki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya karantar da mu abin da za mu riƙe mu dinka yi. Ka je kai ta karanta wa rafa'nahu makanan aliyya. A taƙaice ƴan uwa, bari mu yi maganar nafilan nan kawai in short. Kowa a masallacin nan kayi ƙoƙari a halin da ake ciki, kayi wa kanka, kayi wa al'umma. Allah ya cire mu a halin da muke ciki. Allah ya cire mu a halin da muke ciki. Na farko mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Babu inda bawa yafi kusanci da Allah sai lokacin da kafa goshinka a ƙasa. Idan sallan nafila za ka yi, in dai za ka roƙi Allah a cikin sallan ko da a sujada ne, ya halatta ko da Hausa ka roƙi Allah. In ba za ka iya kawo addu'o'in da Larabci ba, ya halatta in ka yi sujada, in dai a nafila ne, ka roƙi Allah da kowane yare. Kuma shi Allah babban abin da ya fi so in za ka roƙe shi, ka mai da kanka ba kowa ba. Ya Allah, ni faƙiri ne na ƙarshe, kai ne mai arzikin da ba shi da iyaka. Allah zai ji daɗi. Ya Allah, ni mai rauni ne, kai ne mai ƙarfin da ba wanda isa ya ja da kai. Irin waɗannan kalmomi Allah yana so ka yabe shi da su. Ya Allah, ni mai mutuwa ne, kai ne mai rayuwa dawwamammiya. Da Hausa ka yabi Allah, ka yabi Allah, sai ka ce to ya Allah, kuma ga wata damuwa ta da nake da shi. Damuwar ka nuna ta ba komi ba ne a wajen Allah. Kai a wajen ka komi ne, amma ka nuna ita damuwar ba komi ba ne a wajen Allah. Yanzu misali, kuɗi a ce tiriliyan 50 yana da yawa ko kaɗan ne? Tiriliyan 50 bai da yawa ko? To bari in gaya maka, in za ka roƙi Allah kuɗi, ba a so ka roƙi Allah miliyan 20. Eh, gaskiya. In dai kuɗi ne, ka ce ya Allah tiriliyan 1000. Ka roƙi Allah kuɗi mai yawa in kuɗi za ka roƙa. Manzon Allah da ya ce in za ka roƙi aljanna, wace ya ce ka roƙa? Firdausi. Yau kar ka zo yanzu a haka ana cikin ɗan halin nan ka ce ya Allah ko 20,000, 20,000 ka wani aljifun sama anan zai iya baka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu matar ka ɗaya 20,000 zai maka wata? A halin da ake ciki yanzu. To kai nafila raka'a biyu ba, idan da daddare ne, ita nafilan dare a abun da aka fi so a sunna shine doguwar sura. In ma ba za ka yi doguwar sura ba, baka da shi, in sabbi ka ɗauka to karanta ta kamar sau 3 ko sau 5. Ita nafilan dare tsayuwa aka fi so, shi yasa aka kira ta da qiyamul laili. Allah na son haka.
In nafila raka'a biyu za ka yi, sai ka zo ka yi doguwar tsayuwa. Ka duba manzon Allah fa, Anas ɗan Malik ya ce a raka'a ɗaya ya yi Baƙara complete, ya yi Ali Imrana, ya tsallake Nisa'i, ya yi Ma'ida, ya yi An'ami. Yanzu in ka lissafa izu nawa a raka'a ɗaya? Ba fa raka'a biyu ba. Manzon Allah ya taɓa ƙiyamun layl da daren gaba ɗaya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Duk daren da ayan ya rayata. Ya taɓa ƙiyamun laili da fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. To don haka kai ma in baka da suran zaka iya ta doguwa kamar suratul Baqara a raka'a ɗaya ko izu ɗaya raka'a ɗaya, sai ka samu wata sura ka yi ta maimaita, ka jima a ɗan tsaye a nitse, kana idar da nafilar ka raka'a biyu. Ba in wannan ne kake so zaka roƙi Allah, sai ka yi salatin annabi. Salatin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai so Allah ya karɓi addu'ansa to yi salatin annabi. Ka duba salatin annabi sanda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai yi salatin annabi kafa 100, in kana da lokaci 200, inda dama 300, inda dama 500. Kana kammala salatin annabi in kafa 100 ne, bayan ka idar da nafilan sai ka yi istingifari kafa 100 ko 200 ko 300 ko 4 ko 5. Kuma kamar yadda muka sha faɗa shine duk lokacin da aka yi tawassuli da wani abu ba a buƙatan gaggawa. Yanzu ba za ka zo ka yi istingifari ka fara astaghfirullah, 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 astaghfirullah. A'a, na sha faɗa in ka ce astaghfirullah sai numfashinka ya koma, ka ƙara astaghfirullah. In salatin annabi ne, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nawa kai yanzu? Ɗaya ko? Idan kuma kana so kai wancan tasbihin sai ka Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wanne za ka yi saurin gamawa? Wanne kuma yafi daraja? Salatul Ibrahimiyya. An gane ko? Inda hali shi za ka yi, in ba hali sai ka yi wancan. Kana gama salatin annabi, ka yi istingifari, sai ka zo ka yi tasbihin kuma ya hayyu ya qayyum. Ka san su ne ismullahi al'azam, su ne sunayen da ba a roƙon Allah da su Allah bai karɓa ba. Babu sunan da ya kai wannan sunan ya hayyu ya qayyum a wajen Allah, babu shi. Sai ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aini. Tasbihin shi za ka yi kafa 100 ko 200 ko 300. An gane? Sannan sai ka zo ka ce Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da muka yi magana ɗazu, ka yi 100, 200, 300, 400 ko 500. Kana gama shi sai ka ce wa rafa'nahu makanan aliyya, 100, 200, 300 ko 500. Cikon na ƙarshe, ka san dai falalan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi wuta. Ita manzon Allah da sahabbai suka faɗa lokacin da kafirai suke jiransu. Allazina qala humun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana. Sai suka ce me? Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 100 ko 200 ko 3 ko 4 ko 5 a daren ko da rana. Kana gamawa, mun sha faɗa daga cikin abin da yake sa Allah ba shi karɓan addu'an bayi shine rashin ɗaga hannu. Ba ma ɗaga hannun za mu roƙi Allah. Ka ɗaga hannunka, kana sharɓa kuka, Kukan imani fa amma. Yawwa. Kukan tausayawa kanka da tausayawa al'umma, ka roƙi Allah. Kanka za ka fara yi wa addu'a ko al'umma? Na? Kanka. Lallai lallai babu addu'a tafi karɓuwa akan bawa irin addu'ar da kai wa kanka. An gane ko? Kanka za ka fara yi wa addu'a, sai ka yi wa al'umman musulmai addu'a. Yanzu ka ji yadda aka yi maganar nafilan nan, in kowa a masallacin nan yau zai dage ya yi, ya ishi Allah ya fudda mu cikin halin da muke ciki. Amma yanzu kowa ya tashi a nan wajen. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Amma ai Allah ya ce wadhkurullaha kuma me kasiran la'allakum tuflihun. Ko a wajen kasuwancin ka sai ka dinka yi. Ƴan uwa, yanzu lokacin da ya kamata mu riƙe wa'annan abubuwan muna yin su da istighfari. Wallahi kana zanne a shagonka, ko da kauntan nan da ka sani da ake saya bai wuce 250 ko 300 ba, kana da shi a yatsanka. Kana da shi a me? Yatsanka. In kai mai bata ne da yin hannu, ka nemi carbi ka ajiye a shagonka, kana ja. Wani zai ce an halarta carbi yau ko? Innamal a'malu binniyati. Kai ka san da me yasa kai haka? Allah ya samu dace.